أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi a shafi na 23 ne a littafinmu na Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari. Kuma idan mutane ba su manta ba, muna babin birrul aqrabi fal aqrab. Muna bayani akan wato babi ne wanda ke mana bayani akan wajen kyautatawa, to sai a duba mafi kusanci sai kuma wanda yake biyo bayansa wajen kusanci. To kenan wajen kyautatawa akwai wanda ya fi wani, duk da kowane ɗan adam kuma yana buƙatar a kyautata masa. To amma kuma akwai wanda akan fifita wajen kyautatawa akan ɗaya ɗin. To wannan shine babin da muke bayani a kai. A wancan lokaci mun yi hadisai guda biyu, mun bar hadisi guda ɗaya. Shine hadisi na 62 daidai, shafi na 23, hadisi na 62. Za ku ji hadisin Allah manzan abada shi Imam al-Bukhari ya ce domin haddasna Muhammad ibn Imran ibn Abi Laila. Muhammad ibn Imran ibn Abi Laila, sunansa Muhammad ibn Imran ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Laila. An fahimta? Sunansa Muhammad ibn Imran ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Laila. Abdurrahman ibn Abi Laila wanda kakansa ne na ƙoƙuwa, wato wani mutum ne wanda yake ma'arufi a wurin a cikin taba'ai, kuma har ya rayu da Umar ɗan Khattabi, yana kuma da ruwaya daga wajen Umar ibn Khattabi. To kenan ɗalibi ne na Umar ɗan Khattabi shi kakan nashi, siƙa ne mashuhuri. Amma Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Laila shi kuma fihi da'afu. Amma shi wannan Muhammad ibn Imran wanda yake jika ne na ƙololuwa na shi Abdurrahman ibn Abi Laila, mutum ne wanda yake siƙa kuma mashahuri ne, ana karɓar hadisinsa. Wanda yake cewa qala haddathna Ayyuba ibn Jabir al-Hannafi. Ayyub ibn Jabir dan uwan Muhammad ibn Jabir ne, Jabir. Wato shi wannan Ayyuba dan Jabir dan uwan Muhammad ibn Jabir ne. Muhammad da'ifi ne, shi ma wannan Ayyuban da'ifi ne, ba a karɓar hadisinsa. Har suna cewar hadisinsa ya so ya kama da hadisin mutane masu gaskiya, amma dai hasalan ba a karɓar hadisinsa. Ya kuma fi ɗan uwan nasa Muhammad ibn Jabir ma ƙarfi. Inda za a zo a ce a auna ƙarfin da'ifai guda biyu, to shi ya ɗan fi wancan ƙarfi wajen inganci, amma ga baki ɗayansu ba a karɓar hadisinsu. An Adam ibn Ali, daga Adam ɗan Aliyu, shi kuma siƙa ne mashahuri, bai da hadisai da yawa amma ana karɓar hadisinsa. Da shi Adam ibn Aliyu kwata-kwata hadisansa ba a tunanin sun wuce hadisai guda 20 a duniya, amma mutum ne siƙa mashahuri. An Abdullahi Ibn Umar, daga Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya da shi da mahaifinsa. Shi ne Abdullahi Ibn Umar ibn Khattab, sahabin manzan Allah ne shi, zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci yake kwana. Shine yake cewa Baitul Masjid, ya ce ni gidana shine masallaci kafin in yi aure. Kuma shine manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa kai Abdullahi bin Umar mutumin kirki ne, ina ma yana miƙiya da dare ya tashi ya sallah. Mutumin kirki ne kuma sahibu sunna ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bibiyar sunnoni na manzan Allah, yakan yi riko da su kuma yakan ɗan tsananta a kai. Shi yasa lokacin da Imam Malik zai yi Muwaɗɗa, wato shawarar da shi aka bashi, ko kuma in ce umarni da khalifa ya bashi a wannan lokacin, shine da Allah ya yi littafi na hadisi na fiqhu wanda zai ɗan kaucewa tsanani irin na Abdullahi bin Umar, kuma ya kaucewa sauci mai yawa irin na Abdullahi ibn Mas'udin. Da aka ya zo musu da wani littafi dai ɗan tsaka-tsakiya, kada a tsananta wa al'umma, Kada kuma ya kasance an yi musu mai sassauci wanda za su zo su gafala. To akan wannan ne ya rubuta shi muwaɗansa, sai ta kasance littafi ne wanda duk mutumin da ya bibiyi muwaɗa zai ga cewar ta sauwaƙe masa fahimta ta addini. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi Abdullahi bin Umar hadisin mawqufi ne a kansa, bi ma'ana maganarsa ce. In muka ci wannan hadisi mawquf ne, shine magana ce ta Abdullahi bin Umar, magana bata kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yake cewar ma anfaqa rajulu ala nafsihi, wato duk abin da ɗan adam ya ciyarwa kansa shi wa ahalihi da kuma iyalansa, ya hatasibuha, yana neman ladan wannan abin, illa ajarahu Allahu ta'ala fiha, face Allah ya bashi lada a cikinta. To kenan abincin da ka ci kai, abincin da ka sha, tufafin da ka sa, motar da ka saya, gidan da ka gina ka shiga, Allah yana iya baka lada a kanta. Amma ya kasance ka yi abin danwa dan Allah kuma ihtisaban, kana kuma neman Allah ya baka lada. To kenan babu wani abu wanda a addini kawai za ka yi shi a ce ka tashi hannu babu. Duk abin da ka yi a addini ana iya samun ladanta. Shi yasa ai kaga Imamun Sa'adi cikin manzumansa farko yake cewa niyyatu na ce sharɗun lisa'il hamal, niyyar mu sharaɗi ne ga dukkanin aiki. Laka daga lokacin da ɗan adam ya aikata aiki, to niyyarsa za ta iya bashi lada, kuma niyyarsa tana iya kore ma aiki. Shi yake shabiha salahu wal fasadu lil amal, da niyyar ake samun ingancin aiki da kuma niyyar aiki yake ɓaci. To shi sa ita niyya tana da matuƙar mai mahimmanci. To Abdullahi bin Umar yake faɗa mana cewa abin da ɗan adam ya ciyar nashi, ya ciyar wa kansa, da kuma abin da ka ba matarka da 'ya'yanka, ya ce in dai bishar ihtisab ka yi hakan dan ka nemi mai lada a wurin Allah, ya ce wallahi Allah zai baka lada. Da haka wabda'a biman ta'ul, lalle ka fara ga wanda yake lazimi ne ka ciyar da shi. Man ta'ulu man yalzumuka nafaqatu, wanda ciyar da shi yake zama mai lazimi a kanka. Waye ciyarwar da su yake zama wajibi a kanka? Kaga akwai iyayenka guda biyu, mahaifi da mahaifiya, akwai matarka, akwai kuma 'ya'yanka. Wa'annan su ne aka ce duk lokacin da zaka ciyar, in ji Abdullahi bin Umar, ka fara da su. Su ne suka fi kowa mahimmanci akan ciyarwa akan kowane ɗan adam a duniya. Amma duk wani ɗan adam da kake kallo a duniya bayan wa'annan yake: matarka, ‘ya'yanka, mahaifinka, mahaifiyarka. To kuma akwai wanda suke biyo baya, kamar inda ya zo a wani hadisi na shi kanshi Abdullahi Ibn Umar ɗin, wanda kuma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya rawaito. Bari dai mu ci gaba kafin mu kawo wani. Ya ce fa in kana fadalan, idan kuma ya kasance an samu ragowa bayan ci da waɗannan da yake wajibi ne akan ka kame ka ci da su, in ji Abdullahi bin Umar, ya ce to fal aqrab al aqrab, to sai a duba mafi kusanci, sai kuma mafi kusanci. Kenan wajen ciyarwar shi ma sai a duba to kuma su waye suka fi kusa da kai a shari'a ta hanyar zumunta da kuma abin da ya kama da wannan. To sai ka duba kuma wane ne yake kusa da kai. Kaga a nan ana iya samun kaka, ana iya samun kanin uba, ana iya samun ɗan uwa, ana iya samun sarakai da kuma sauransu. Akan kuma samu khadimi kamar inda ya zo a wata ruwaya. Wa in kana fadalan, idan kuma aka samu wani falala duk da kaci da wannan kuma sai aka samu wani, to fanawil, ka je ka duba wanda zaka baka ba. Wannan kuma matsalar tawaye takaci. Wancan hadisin wanda Abdullahi bin Umar ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa wani mutum ya zo gurinsa ya ce indi dinar. Shi kuma hadisi ne ingantacce. Shi kuma wannan hadisin Fihi da'afun, hadisin na da ɗan da'ifanci saboda ruwaya ce daga shi wannan Ayyub ibn wa Jabir al-Hanafi. Ayyub ibn Jabir al-Hanafi da'ifi ne, ba a karɓar hadisinsa. Shi yasa wannan hadisin mu hadisi ne da'ifi. An gane dalili? Saboda wannan Jabir ɗin, Ayyuba ibn Jabir ɗin, wanda ya zo a cikin ruwayar shi kuma ba a karɓar hadisinsa. An gane? Amma maganganun da yake cikin hadisin nan, za ka samu maganganun ma'anonin ingantattu ne, musamman idan mutum ya koma kuma wasu hadisai ingantattu, kamar shi hadisi na farko wanda Abdullahi bin Umar ɗin ya rawaito, wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Rasulullahi indi dinar, ya ce ina da dinari ƙwaya ɗaya, ya zan yi da ce? Ce fa anfiqu ala nafsika, ya ce ka ci da kanka da ita. Ya ce to indi akar, ina da wani dinarin to, ya ce fa anfiqu ala zawjatik, ya ce to ka ci da matarka. A wata ruwayar ɗa ya fara ambata kafin mata, wata ruwayar kuma ya ambaci mata kafin me ɗa. To shi yasa kallon wa'annan sai malamai suka daidaita darajar ci da mace ta aure da kuma 'ya'ya, duk suna kan me wato wani irin ma'auni iri ɗaya ne, ba a fifita wani me akan wani. Domin kaga 'ya'yan ai kala kala ne, akwai ɗan da ya kai matsayin da zai ɗan iya motsi, akwai kuma wanda ɗa ne ɗan cukul ɗan ƙarami wanda yake da buƙatar ka kai ma. To wa'annan da yake nan ya ce Rasulullah indi aka, ina kuma da wani dinarin daban. Sai ce to shi kenan fa anfiqu ala khadimik, ya ce ka ci da khadiminka, bawanka wanda yake maka aiki mai a gida. Don wancan lokacin hadamai bayi ne, ba wai irin wa'annan da muke zuwa mu ɗauko mutum aiki ba. To amma ka ganin za su iya shiga, duk mutumin da yake khadiminka ne, to shi ma yana daga cikin wanda ake ciyarwa ɗin. To ya ce ka ci da khadiminka. Ya ce Rasulullah indi akhar, ina kuma da wani dinari. Ya ce anta absaru, kai ka fi kowa sanin kuma me za ka yi da shi. Ina fata an fahimta. Ya ce anta me abasar, kai ka fi kowa sanin da za ka yi da shi. To shi yasa idan ka kalli wannan hadisin da shi Abdullahi bin Umar ya faɗa, ka kalli kuma wancan wanda ya rawaito daga wajen manzon Allah, za ka ga akwai me alaƙa na fara ci da kai, sai kuma waɗanda lazimi ne a kanka ka ciyar da su. Ina fata an fahimta. Akwai kuma hadisi ma na Hakim ibn Hizam, hadisi ne Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce wanda daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake faɗa, yana cewa wato abdalu sadaka, ya ce abdalu sadaka, ya ce ma kana an zaharil gina, mafi fifikon wato sadaka ita ce wadda aka yi ta bayan wadata. An samu wadata kuma sai aka samu wani abu ya ragu. Yas'alunaka ma za yunfiquna, aka ce can qulil me afwa. To ita ce wannan afuwar, wani abu wanda an samu me ragowa kan buƙata ta wajibi. To wannan shine Abdul sadaka. Yace wabda biman ta'ul, in za ka yi kyauta ka fara da waɗanda wajibinka ne ka ciyar da su. Ina fata an fahimta. Shine wabda biman ta'ul. A cikin ruwa yake cewa al-yadul ulya khairu min al-yadi sufla, hannu na sama ya fi hannu na ƙasa alheri. Shine kullum ka rinka tunanin a ce kai kake bayarwa, ba wai kai tunanin a ce kai ake mai bawa ba. Domin idan kai ne kake bayarwa to ka fi alheri fiye da wanda shi kuma mai karɓa yake. Amma dai wabda abi man ta'ul, in za ka fara, ka fara da wanda kake ɗaukar mai nauyinsa. To ka ganin umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar idan ɗan adam zai yi sadaka ko zai wata kyauta, ya fara da wanda yake wajibi ne a kansa. To shi yasa a musulunci sai ake ganin to wani abu ne fi sadaka da tafi kowace sadaka samun lada. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ba da ansa a kanta, sadaka da tafi kowace sadaka lada. Na san kowa zai so a ce ya ji ta, domin ɗan adam yana ɗan da kuɗi kuma zai fitar da ita.
A cikin hadisi na Imam Muslim wanda ya rawaito daga wajen Abu Hurairah, hadisi ne ingantacce, Muslim ne ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan dananir. Yace ce dinaru, ya ce wannan dinari ne, ya ce tasaddaqtahu fi sabilillahi, da kai sadaka da shi a tafarkin Allah. Yace kuma ga wani dinari wanda tasaddaqta biha ko kuma anfaqtahu, a wanda ya zo a wancan ruwaya, ya ce dinarin ne anfaqtahu ala ahlika, dinari da kai infaƙinsa akan ahalanka, ko kuma dinari anfaqtahu fi raqaba, dinarin da ka zo ka ciyar da shi wajen yanta wuyaye kenan, ka yanta bawa, ka saya da kuɗinka kuma ka yanta shi. Yace ko kuma a'a, dinarun anfaqtahu fi sabilillahi, da dinarin da ka ciyar da shi a tafarkin Allah, ko kuma dinarin tasaddaqta biha ala miskin, ko dinarin da ka yi wa miskini sadaka. An gane? Sai manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wa a'azamuha ajaran, wanda yafi kowane lada shine dinarun tasaddaqtahu ala ahlika, shine dinarin da ka yi wa iyalinka sadaka, bi ma'ana anfaqatahu kenan. Na dan kanku damu da ruwa da maganganu na auka maƙalar rasul, abin da yake a ruwayar shine dinarun anfaqatahu alami ahlika, shine dinarin da ka ciyar da shi ga iyalanka ya fi kowane daraja da kuma lada. To shi zan kun duba Sa'ad ibn Abi Waqqas, ai akwai abubuwan da suka dan bashi mamaki lokacin da aka yi fatahu Makka, aka je Hajjatul Wada'i. Daga baya ai yayi rashin lafiya har yake tunanin mutuwa zai. Lokacin yana da ya ƙwaya ɗaya sunanta Aisha, ita kaɗai ce yarsa. To kuma sai ya ga alamar rashin lafiyar ta kama shi. Daga cikin maganganun da yake faɗa sai yake cewa to ya Rasulullahi, ina da dukiya amma ba mai gado na sai wata ƴata akwai ƙwaya ɗaya. Ya ce zan iya sadaka da duk dukiya ta ma wani ya karɓa? Ya ce a'a ba. Ya ce to kashi 2 bisa ukun dukiya ta in yi sadaka? Ya ce a'a. Ce to rabin dukiya? Ya ce a'a. Kashi 1 bisa 3? Ya ce to shi ma dai ya yawa. A sulus wa sulus, ya ce kasir. Ya ce wa an tazara warasataka agniya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Ya ce ka bar magadanka suna mawadata ya fi a ce ka bar magada suna miƙawa mutane hannu suna bara bayan mutuwarka. To sai yake ce da shi kuma wala allaka an tukhallaf, ta yi ma kuma a barka ma ba za ka mutu ba, hatta yan tafi abika aqwamun wa yaduru bika akharun. Ya ce wallahi har sai an samu wasu jama'a sun cutu ta hanyar ka, kuma wasu sun samu amfani ta hanyar ka, domin duk ɗan adam a duniya haka yake. Ya ce kuma za a iya barin ka, ya ce ka ci da wata dukiya, duk dukiyar da za ka ciyar bayan wannan, ya ce illa ujirta alaiha, face an baka lada, hatta ma ta ja'alu fi fiyi imra'atik, har abin da za ka sanya a bakin mai matarka, abin da ka sanya na abinci ka ba matarka, shi ma Allah zai baka ladanta. Ina fata an fahimta. To da aka kaga ci da iyali akwai ne lada a shari'a. Haka Imam al-Munawi cikin Faidul Qadir ɗin sai yake mana bayani cewar malamai da suka tafi cewar ciyar da iyali ya fi kowanne ciyarwa lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine a ba su su ci. Ina fata an fahimta. Wannan hadisin mutum na ta kallo zai ta gansu ga su nan kace-kace. Akwai hadisi na Sauban wanda shi ma Imam Muslim ne ya rawato shi. Kun san Sauban ba, Ibn Bujdud, wanda muke cewa Bujudu da kai kuke kiransa. Shi Imam Sauban maulan Nabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ai shi ma ya yi bayani akan abin da ya faɗa, sai ce abdalu sadaka. In muna bayani akan sadaka da tafi kowace fifiko, shi ma farkon magana da manzala ya faro ya ce dinarun anfaqatahu alami ahalika ala iyalika. Wata ruwayar shi ne dinarin da ka ce da iyalanka da shi ba wanda ya kai shi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kuma ya lissafo sauran da wanda ka ciyar fi sabilillahi da wanda ka ciyar ga abokanka su ma saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkanin suna daga cikin abubuwa waɗanda yake akwai ne Ɗimbin lada a cikinsa. To kan nan kada mutum ya fahimci cewar kuma daga wannan ya nuna cewa kuma ba zai ci da wani wanda ba iyalansa ba. A'a, ana nuna maka cewar kusan wata kusan tafi wata mai kusan. Kuma dalili shine akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzala da kansa yake cewa bawa na bai taɓa kusanta ta ba da wani abu fiye da abin da na farlanta masa. To shi sa duk abin da zaka fara yi shine ka duba wani abu ne wanda Allah ya wajabta maka shi, to aikata wannan abin ya fi komai mai lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta maka wajen ciyarwa akwai iyayenka, kan nan kuma akwai matanka, akwai kuma ba ‘ya'yanka. Ya ce to daga nan kuma sai a zo da nawafil. Su kuma nafilan nan su suke ƙara kusantar da kai zuwa ga me? Allah. Har manzala yake cewa bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta bin nawafil har sai ya kai wani irin matsayi wanda babu wani abin da ɗan adam nan zai yi sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi ne. Dan zai zama wato da idan Allah yake kallo da tafiyarsa da hannu. Ina fata an fahimta wanda kamar da muka zo a cikin wancan hadisin. Amma me taqarrubi ne bin nawafil bayan yayi abin da yake shine me wajibi. Shi yasa sallar da tafi kowace lada a duniya ita ce sallar da ɗan adam yayi na farilla, ta fi kowace lada. Har wasu malaman suna cewa wallahi sallah farilla guda ɗaya wanda za ka yi ta fi sallar nafilar duniya gaba ɗaya in babu wannan farilla. Ita sallah ta nafila ba ta toshe bugiran farilla. To shi yasa ɗan adam Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi ne dan yayi bauta. Algarji shi ne yin bauta. Kuma bautar da tafi kowace kusanci zuwa ga Allah ita ce wanda aka takura ka aka ce wannan za ka yi. Amma wanda ka zaɓo wa kanka ba ta kai darajar wanda aka umarce ka ba. To shi yasa daga lokacin da aka umarce ka da ka ci da wannan da wancan da wancan da wancan, wannan zaɓo maka shi aka yi kuma ba ka da zaɓin ciwar a'a. To shi yasa shi kuma aikata shi yana da daraja akan wanda kai kuma ka zaɓo wa kanka. To wanda kuma ka zaɓo wa kanka shi ma akwai mai lada, yana ƙara kusantar da kai zuwa gawa Ubangiji, kuma yana ƙara fifita ka kuma ɗaukaka ka, yana kuma baka mai kariya. Domin yawan sadaka an ce tutfi'u gadaballah ko duk fushi na Allah Tabaraka wa ta'ala ai tana korewa. Idan kana yin sadaka sai ka tara Allah ta kore fushi wanda ake ma, kuma ta ɗaukaka ka, kuma ta sanya soyayya na al'umma a cikin zuciyarsu, sai ka tara suna ƙaunar ka. Dalili saboda me? Kana banna. Kuma za ka zo ka tarar ba ka taɓuwa yadda ake tunani. Ka san mutumin da yake da yawan kyauta kuma yake kyautata mutane baya buƙatar sai ya ta yin wasu abubuwan, kawai ya fi ƙarfin mutane, bayan da za ka yi da shi. In ma sihiri ne zai wahala, ko ta kama shi sai ta saka. Idan ka shirya masa wani mummuna abu ne yana da wahala ya same shi. Kun san dalili? Saboda dukiyar shi ta al'umma ce yake riƙe da ita. Domin ita kuma al'umma da kuke ta kallo, idan aka wayi gari dukiyar al'umma ce take hannunka, za ka tara dukiyarka ta samu kariya. Idan rayuwarka al'umma kake amfana da ita, za ka tara rayuwarka ta samu mai kariya. Amma daga lokacin da aka wayi gari kai rayuwarka ba ta amfanar mai kowa, to rayuwarka iya kai kaɗai ce. To amma idan kuma rayuwar tana da faɗi waɗanda suke da amfana da ita, shine za ka ji addu'a da mala'iku suke yi kullum guda biyu sauko: Allahumma a'ti munfiqan min khalafa wa a'ti mumsikan kuma min talafa. Duk mutumin da ya zama cewar shi kuma rowa yake ya hana, sai su ce Allah ka lalata shi. Wanda kuma yana bayarwa ne, to Allah kamar yi masa abin da yake mafi alheri. To da aka yi kasance idan ya zama cewar akwai wata al'umma da ta dogara da kai, duk da Allah ake dogaro, sun babe ka.
Kamar inda ya zo a wancan, wanda suke kallon cin abincinsu da shan abin shansu da wasu bukatunsu a hannunka suke zuwa su karɓa. To za ka zo ka tara kana da kariya, ko ba don kai ba, don waɗannan bukatun waɗannan mutane. To za ka samu cikakken kariya, kuma ba kai kaɗai ba ne, domin kuna da mai yawa. To dukiyar taka ba kai kaɗai ba ne, dukiya ce ta al'umma masu ɗimbin yawa. To amma idan ya kasance kai kanka kawai kake ciyarwa, bayan kai babu wani abu, to kuma kai kaɗai ne. To daga lokacin da ka tafi, kai ne ka tafi, ba wai al'umma ce ta me ta tafi ba, ita kuma al'umma tana samun kariya. To wa'annan abubuwa shi ma kada ɗan adam ya ce zai manta da su shi ma a rayuwarsa. A'a, akwai ta. Amma dai kusanci zuwa ga Allah shine ka kusance shi da abin da Allah ya wajabta maka. Idan wannan abin wajibi ne, to Allah ya fi son sa. Shi yasa aka ce la salata bi hadrati, ba shi nake son faɗa ba, idza qimatu sala fa la salata illa al maktuba. Idan aka tsira sallah, ai babu wata sallah sai wadda aka farlanta da, domin wadda aka farlanta ta fi kowace sallah. Shi yasa daga lokacin da kake nafila sai ka tara kuma an tada kabbaran mi sallar farilla, to ka gane sakan ɗaya a sallar farilla nan tafi nafila ka gaba ɗaya. To kaga min babul aula ka aje zaɓinka ka je ka riƙi umarnin wa Ubangiji. To shi kuma wancan umarnin Allah ne, sai ka aje sallar ka ko ina kace, sai ka sallame, sai ka je ka bi wannan sallar, domin ita ce Allah ya farlanta maka ita. Ina fata an fahimta. To haka ma yake fin nafaqati, haka dan adam zai rinka yi. To kuma shi nafaqati ɗin nan dama mun ɗauko Ƙur'ani kusan wato cike yake da abubuwa da suke danganta akan wannan nafaqati, akan musamman al'aqari makusanta. Cikin wannan hadisi da muke karantawa ya ce fa in kare, idan aka samu bayan ka warware matsalolin waɗanda yake su kake ɗauka, ya ce fa in kana fadalan fal aqrab fal aqrab, sai a duba makusanta kuma. Hatta zakka idan zaka bayar, ka fara duba su wane ne makusantanka da dangi. Waɗannan da muke ta magana kamar abin da ya danganci waɗanda suke ma'abota zumunta naka, ƙanin babanka, yayanka, ƙaninka, ɗan ƙaninka, ɗan wanka, ɗan ƙanin babanka, ina fata ɗan ƙanin mahaifiyarka, ƙanin mahaifiyarka, waɗannan dangogi naka ka fara duba su ciki ka gani wane ne yake da mai buƙata. To ba su zakka yana da matuƙar lada akan babu ba wani waninsu kuma. Ina fata an fahimta. To kada mu manta, inda al'umma duk suna yi, zaka tara duk dangi Allah kan fitar musu da wani mutum ko da guda ɗaya ne ko biyu wanda zai iya ɗan warware musu 'yan mai matsalolinsu. To sai ka tara an yi haka. Duk da zaka zo ka samu wani dangin su kuma kamar a tarihi sai ka tara kaf tarihi ba su taɓa samun mai kuɗi a cikinsu ba. Amma wannan kuma ba a nuna cewa kuma dangin banza ba ne, don kuɗi ba shi ne ake auna nagarta ta mutum ba. Wani Allah na ɗauka kashe ba shi dukiya, wani kuma sai ka tara kuma Allah ya hana shi, kuma ba wai don ba a san sa ɗin ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa Hassan ibn Sabit da Ubay ibn Ka'ab suna daga cikin waɗanda Abu Talha al-Ansari ya kyautar musu da wannan gona ta Bairuha, kuma ƴan uwansa ne akan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An saukar da lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, amma kaga sallallahu alaihi wasallama ya karɓi gonar ya ce to ka je ka sanya ta fil aqarib, ka koma cikin makusantarka. Kan nan na biyu, kaga wa'annan mutanen da aka yi magana wanda yake lazimi ne ka ci da su, to su kuma ba sa cikin zakka. Ku gane da aka ce wabda abi man ta'ul, ka fara da wa'anda kake ɗaukar me yake wajibi ne ka ci da su. Duk wanda wajibi ne ka ci da shi, kuma baya cikin zakkarka. An gane? Baya cikin me zakka. Shi yasa mahaifi ba a bashi zakka, mahaifiya ba a bata zakka. Kan nan hatta kakanni su ma sun shiga cikin mahaifa. Domin idan baban babanka na nan, in talaka ne babanka ba a iya ci da shi, wajibi ne sai ka bashi abinci. Idan kakan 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 na nan kuma ya kasance shi kakan nakan ba zai iya ci da shi ba, babanka shi ma ba zai iya ba, kai ne Allah ya horewa, to ci da su duk ya zama wajibi ne a kanka, domin dukkaninsu iyaye ne gare ka kamar uba. To wa'annan duk ba a ba su zakka. Shi yasa ba a ba da zakka ga iyaye, Ba a ba da zakka da ɓangaren iyaye mata, ba a ba mace zakka, wannan baya halatta. In ka ba ta ma ba ta yi ba, wannan kyauta kai mata, kuma za ka samu ladar kyautar da kai mata, amma zakka ka ba ta yi ba sai kawo wani kuɗin. Ina fata kan nan ba a ba da zakka ga 'ya'ya. Wannan ɗanka ne ka haife shi, ba za ka ba shi zakka ba. Jikanka, wasu malamai suka ce shi ma ba za ka ba shi zakka ba, domin shi ma ɗanka ne, domin shi ma ci da shi na iya zama wajibi ne a kanka daga lokacin da ɗanka shi kuma ya gaza, domin ya shiga cikin jumilla nawa na 'ya'yanka. Amma 'yan uwa ana ba su zakka a shari'a. Kana da 'yan uwa za ka ɗauki zakka sai ka ba su, wannan ya halatta. Za ka iya ba wanka zakka, za ka iya ba ƙaninka zakka, za ka iya ba 'ya'yansu zakka. Waɗannan ba sa cikin waɗanda ake cewar kake ɗaukar nauyinsu na ci da su. Su ci da su yana daga cikin a'amal khair, aikin alheri ne da yake kusantar da mutum zuwa gawa Ubangiji, kuma yake ɗaukaka shi, kuma yake ba ɗan adam ne kariya. Amma baya cikin al'amarin da Allah ya wajabta maka cewar wa'ancan sai ka ci da su. Ina fata an fahimta. To shi sa kamar abin da ya danganci makoci, makoci shi ma ana bashi abinci idan ya rasa, amma dai baya cikin waɗanda shi kuma Allah me ya kallafa maka me ka ci da shi. Shi yasa kana ɗaukar zakka ka me ka bashi. Ina fata an fahimta, idan har dalilin ya me ya kama. To wa'annan dole mutum ya fahimce su in yana so ya fahimci shi yadda addinin yake. Sai dai ita mata za ta iya ba mijinta zakka, wannan ya halatta. In matarka ta fi ka kuɗi ta baka zakka, za ta iya ci da 'ya'ya. Ummu Salama lokacin da Abu Salama ya rasu, ai ya rasu ya bar 'ya'ya da yawa, kuma ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, Abu Salama da ya rasu kuma ya bar 'ya'ya, amma tana ɗan jin ɗan ƙaiƙayi, kuma lokacin tana auren wani, tana auren manzon Allah kai sallallahu alaihi wasallama. Abu Salama kuma ya rasu. Kuna da labarin rasuwar Abu Salama, wanda manzon Allah ya bata addu'a ya ce ta yi, ta ce Allahumma ajurni fi musibati wa khulif li khairan minha. Ta ambaci addu'ar, take cewa wai to duk duniya kuma wa ya fi Abu Salama alheri? Sai kawai Allah ya kawo manzon Allah ne ma'auranta. Ta ko sai ba sai an faɗa ba. To kuma Abu Salama na da 'ya'ya, yana da 'ya'ya shi Abu Salama ɗin. To da yake da 'ya'ya sai take gaya manzon Allah sama ta ce to ga fa Abu Salama ya rasu kuma ya bar 'ya'ya, ita ba ta iya barin su domin su ma 'ya'yanta, ta baƙalin su bata ci da su ba. To ya Rasulullah, in na ci da su ina da lada? Mazala ke cewa kina da ladan abin da kika ci da su. Da aka ta mace ta ci da ɗanta akwai lada, namiji ka ci da ɗanka akwai lada. Da haka duk lokacin da kake ɗaukar dukiya kake ba 'ya'yanka, kake ba su abinci, kake ba su abin sha, kake ba su tufafi, min a amalil khairi, ayyukan alheri kake yi. Wajibi ne a kanka, kuma yana da ladan da ya fi wanda ba wajibi ba ne a kanka. Ina fata an fahimta. Za ka manzala ya ce da shi akwai lada, ‘ya'yanki ne. Da haka ita ma mace in Allah ya hore mata dukiya tana iya ci da wa ‘ya'yanta ko kuma ‘ya'yan mijinta, wannan kuma za ta samu cikakken lada a kanta. Ina fata an fahimta. Da haka akwai lada sosai wanda muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala mana jagoranci. A nan gurin za mu dakata. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan babu la tanzilu rahama ala qaumin fihi qati'im rahim. Rahamar Allah ba ta sauka akan mutanen da yake a cikinsu akwai wanda yanke zumunta. Allah ya sauke. To kaga ban sani ba ko kuma mun zo za mu yi kuwa mu ce wa yanke zumuntarsa ya tashi saboda rahamar Allah ta me ta sauka a kanmu. Duk da ban ce da ku hadisin ya inganta ba, amma dai wata aba ce da ya kamata shi ma makalle ta. Yanke zumunta wata aba ce da addini baya son ta gaskiya. Ina ganin satin da ya wuce wancan mun yi magana a sosai akan matsala na yankewa zumunta, wanda har wani yaro ya koma gurin wa ammiyarsa ya ji karatu, ya yi shekara 2 kusan baya mata magana, ya yanke zumunta kuma ta tabbata masa da wani abu. Ina kalla anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan akwai tambayoyi sai a yi, idan kuma babu sai mu yi gaba. Bismillah. Wa alaikum salam.
Yana taɓa dukiyar hukuma.
Ai taɓa dukiyar hukuma gaba ɗaya haramun ne. In dai dukiyar hukuma ce mutum ya ci ta, haramun ne ai, kowa ya sani.
Nan da an ka bincike shi, sai ya danganta cewa yana yi ne saboda akwai marayun da ke anguwarsu suna yana ganin tausayinsu, don haka wannan abin da yake yi yana yi ne don.
Ba dalili ba ne wannan. Ina fata an fahimta, ba dalili ba ne. Wato ko ina ganin mai Izziya ne ko mai Ishmawi, na manta, wanda ya ce ka ci da matarka da halal, idan ka rasa halal ce ka ci da ita da shubuha. Shi ma bai ce ma a ci da mata da haramun ba. An gane me nake nufi? Kaga dai ƙarshe ce ka ci da matarka da me? Da halal. Ya ce in ta ƙure ka rasa yadda za ka yi, ya ce fa bi shubahati, to ka ci da ita da shubuha. Wani abu da ya so ya kama da me? Haram, amma ba haramun ba ne. Yushiku ayyaka afihi walam me ya ka afihi wa man ittaqa shubahati faqad istabra li dinihi wa irdihi, har zuwa can. To kaga wannan kenan. Amma dai duk yadda mutum da ya zo ya ce zai ci kuɗin gwamnati, me yasa ba za a ga gwamnati ba a ce ga marayu? Sai ya tattara marayun sai ya kai. Kuma akwai gidajen marayu ai, wanda kuma duk an bumbuɗe su, duk bai kai su ba in yana kallon wannan. Kuma idan har zai iya, ya kai matsayin da zai iya cin kuɗin gwamnati ya ɗiba, ina kallon ya kai matsayin da na halaliyarsa zai iya ci da wannan marayun. Da haka ya kamata ya yi amfani da abin da ya mallaka na halal ya ci da su don ya samu lada. Ai ya zo a cikin hadisi, inna Allah tabaraka wa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ai Allah tabaraka wa ta'ala tsarkakakke ne, kuma baya karɓar wani abu sai wanda yake tsarkakakke. Har an ba da labarin da mutumin da yake ya yana cikin tafiya, malbasuhu haramun, mada'amuhu haramun, wa guziya bil harami, abincinsa haram, abin shansa haramun, tufafinsa haramun, guzurinsa haram, ya ɗaga hannu yana ce ya rabbi, aka ce fa'anna yustajaba la, ta ƙaƙa za a ansa masa. An gane su wannan abin kauce masa ake. Na'am.
Yadda ake a sallan a National Mosque ko a Ka'aba. Maybe kana zuwa an idar da sallah, sai gashi za a tada sallan janaza. Kamar it happened last week, mun je tare da wani, so muka yi missing sallah, sai kuma gashi za a yi janaza. Wani ya ce, "Ah, ku tsaya ku yi sallah first, ko kuma ku yi joining janaza sai ku dawo ku yi sallah."
Kasa an ce da kewa in tazahama adadul masali, aka ce qaddamul a'lami min al masalih wa didduhu tazahimul mai mafasid yurtakabul adna min al mafasid. Idan aka samu maslaha guda biyu ko da yawa sun haɗu, sai a duba wace ce mafi mai ɗaukaka a cikinta. To yanzu kaga ga sallar jana'iza nafila ce, ga kuma sallar farilla tana mai kanka, wace ce a cikin maslaha tafi ɗaukaka? To sai mutum ya yi haƙuri sai ya yi mai ya yi sallar da ta kawo shi. Ina fata fa ita sallar jana'iza, wato ai akwai mutane da dama an gama idan da sallar jana'iza kuma suke zo su yi mata, kuma bai zama laifi ba. Na san malamai za su faɗa muku wannan karatun. Wato an yi sallah ta jana'iza gashi yanzu kuma an tafi ba a ɗauki gawa ba, kai ma sai kana iya dama ka ƙara zama kai mai ka tsaya kai mata sallar jana'iza ka kai ma a gurin. An gane akwai wanda suka rasa kamar shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ma da ya rasu, ai haka aka dinka shiga wasu suna masa sallar mai jana'iza da. To da haka duk babu laifi. Ina fata an fahimta. Manzon Allah ma aka masa sallar jana'izarsa, ai bit ba bit suka dinka shiga suna masa sallar jana'iza.
Batch by batch.
Wannan kuma ya dullu alal mai jawazi, ya halatta babu laifi. Da haka kai ma in an idar ka idar da sallar ka sai kai masa sallar jana'izarsa. Idan ba a wuce da shi ba, a wuce da shi kuma shikenan ka je makabarta kana da wata ladan kuma da zaka samu, ka raka su zuwa makabarta a binne shi tare, a dawo kana da lada ƙiraɗi guda. Idan kuma ka yi mata sallah ka bi har gawan kana da ƙiraɗi guda biyu. To ƙiraɗi kamar dutsen Uhudu ne girmansa na lada Allah zai baka. Idan kai kuma shi kanci kuma sallar jana'iza ɗin ai fardu kifaya ce, wasu na ɗaukewa wasu. Shi kuma sallar farilla fardu ayin ne, wannan farlanci ne naka kai kaɗai, babu wanda zai ɗauke maka ita sai dai kanka. Ina kallon kai sallaka na nafila na farilla yafi, wallahu a'lam.
Akramakallah, wasu sukan ba 'ya'yansu manya waɗanda sun yi aure.
Na'am.
Misali game da zakka.
Zakka.
Eh, ba da zakka ga 'ya'yansu waɗanda sun riga sun yi aure, sun fita under their care.
‘Ya'yansu ne suka yi aure.
Eh, sun fita under their care, tunda ba misali kamar wanda ya yi aure da 'ya'yansa da kuma to shi mai kuɗi ne kuma sai yakan ba su. Shi ma wannan bai yi ba?
Ba za ka ba, ba za ka iya ba mijin.
A'a, ba mata ba, 'ya'yansa maza.
Ya yi me?
Maza, 'ya'yansa maza wanda sun yi aure, sun girma, ya sun fita under his care. Sai yakan ba su zakka.
Ba za ka ba su ba.
Ok, to.
Ai tun da 'ya'yanka ne ba a ba ɗa mai zakka, ko da ya girma, ko da duk furfura ce ya ma fara dukawa. An gane? Duk talaucinsa. Mutumin da in ka mutu shi ne kwashe dukiyar, kuma wani abu ne wanda zakka za ka ba shi. An gane? Ai yana nan kana mutuwa duk wannan dukiyar za ta dawo hannunsu. Da haka shi babu zakka da za ka ba shi. Na?
Ya koma ya ce yana neman neat one.
To ka gani?
Neat one.
Nit. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Imam, game da zakkar da ya ce, mahaifi na da rai, mahaifiya na da rai.
Na.
Amma mutum yana da kannai mata.
Kannan mata.
Yana da sisters mata.
Na.
The same father, the same mother. Yawancinsu sun fita gidajen mazajensu, amma suna ƙarƙashin mahaifiyan. To wa'annan sun halitta mutum zai iya ba su zakka?
Sosai. Ai na faɗa, za ka iya ba ƙanwarka ko yayarka ko wanka ko ƙaninka, za ka iya ba zakka.
Na'am.
Za ka iya ba shi zakka ko a ina yake zaune, ko a cikin gidanka yake zaune.
Na'am. Na'am.
Za ka ce to ko ga zakka ka ba shi.
Na'am.
Amma ɗanka ba za ka ba zakka ba. Mahaifiyarka babu zakka.
Na'am.
Mahaifinka tsakaninka da shi babu zakka. Dama anta wa maluka, mai aka ce li abika, shi da yake da dukiyarsa ce ma? An gane? Za ka ba za ka bai zakka ba, babu.
Na'am, jazakallahu khair.
Za ka iya ba 'yan uwanka zakka duk inda suke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wato su waɗannan 'yan uwan, tunda ciyar da su ba wajibi ba ne a kanka, shi yasa za a iya ba su zakka kenan.
Ba ji ba.
Na ce su waɗannan 'yan uwa, ƙanne da yayu, tunda ciyar da su akan mutum ba wajibi ba ne.
Baya zama lazimi kanka.
Eh, shi yasa za ka iya ba su zakka kenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kamar na riga na yi magana ai, na ce ci da su baya sa cikin waɗanda yake lazimi ne zaka ci da su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, mutum ne yana da dukiya, sai ya zo kafin Allah ya mishi rasuwa sai ya waƙafi da wannan yanki na dukiyan shi, ya ce ko ya mutu wannan ya ba da shi fi sabilillahi. Sai kuma Allah ya kawo mutuwa, da ya zo ya mutu kuma su magadan bai bar musu wani abin kuɗin abin irin dukiya wadda za ta ishe su ba, sai suka koma kuma suna da talauci irin haka. Shi ya halatta su koma kuma wannan?
Wato Allah da gobe za a yi lakca akan waƙafi. To amma Allah bai sa an yi ba, an ɗage lakca sai wani lokaci insha Allah. Da Abdullahi Lamido zai zo ya mana lakca a nan akan waƙafi wanda Abuja Muslim abin nan Gwarinpa Muslim Forum suka shirya. Yanzu an ɗage sai next wani lokaci insha Allah. Abin da yake faruwa shine akwai bambanci tsakanin waƙafi daban, wasici shi ma mai daban. Waƙafi wani abu ne da kake yi kana rayi, za ka ce wannan dukiyar taka yanzu ba taka bace. To wannan dukiyar yanzu ba taka bace, dukiya ce ta kaza da kaza. Misali cikin kana da gidaje guda biyar, zan ba da misali, sai ka ce wannan gidan waƙafi ne lillahi mai ta'ala, ka riƙe gidan nan amma ga yanda za a dinka mai, ga wanda za su dinka manajin ɗin gidan har duniya ta ƙare. Dangin nan ko daga cikin 'ya'yanka ne ma, ko daga cikin mutanen unguwa ne, ko masallacin ka ci, to duk abin da duk profit da aka samu daga wannan gidan ga yanda kake so a yi da shi. Maybe kana so so percent za a kai asibiti, so so percent a yi kaza kaza. Ina fa kai za ka zo ka yi defining, ka fassara me kake so a yi da me da wannan dukiyar. Wanda mun yarda da wakafi, me ake kira su wakafi? Shine ka tsayi da dukiyar, yanzu dukiyar mallakar ka ce har duniya ta ƙare, shine wakafi. Taka ce, ɗanka ba zai me gada ba, matarka ba ta da gado, iyayenka ba su da gado, dukiyar taka ce. To idan mutum ya mutu sai ya kasance ba shi da wani abu kuma sai dukiyar da ya riga ya yi mai Waƙafinta a duniya ba a dawo da wannan waƙafin a ce za a ba magada. Amma idan wasici ya yi, idan mutum ya yi wasici bil waƙaf, ka gane, in na mutu dukiyata gidana kaza kaza a yi waƙafi da shi kaza, yanzu ka yi wasiya ne bil me? Bil waƙaf. Shi kuma za mu duba ya wuce 1 over 3 na estate ɗin da ka mutu ka bari. An gane, kun gane estate na total me dukiyarka ya kai kashi 1 bisa 3 ko ya wuce. Ina fata an fahimta. Akwai, na san mutum da ya duba wani hadisi na wanda yake musalli mutum ne a ɗaka ya yanta bawansa an dubur inda mota shi ko mutu kuma bai da wani dukiya sai shi. Ai manzala na ragu da ce kai malam baba tare dukiya suka ji, sai ya karɓi bawan sai ya sayar ba ɗauki kuɗin ya ba su. Saboda abin da ya faru shine yanzu wannan bai da komai kuma ga wa'anda wajibi ne mai ya ci da su, sai kuma ya ɗauki dukiyarsa. An gane mai nake ni? Sai ya ce ya yi mai sadaka da ita. Sai manza ba waƙafi ya a taƙahu indal moti, ya ce ya mutu wannan ya yanta shi ne. Manzala ce kai ba za a yi ba. Kaga shi ma wannan alwasiya ne ya yi bil iti. Sai aka ce a'a, sai manzala ya karɓo bawa, sai aka kai shi kasuwa, aka karɓo kwabban, aka da aka ce kai gashi nan kuci kuci abinci kunci. Ka gane wannan yana da matsayinsa daban. Da haka idan ya zama kuma mutum ya yi wasici, ya yi wasici sosai, amma sai aka fahimci akwai janafan ko kuma aume isman, ga wasicin ya yi amma gaskiya in aka yi infazin wasicin nan za a samu matsala. Wala Allah yanzu yaransa fa suna makaranta, ba su gama mai makaranta ba. In aka bi ta wasicin nan, ana cire wasicin nan da ya yi, wa'annan yaran ba za su iya ƙarasa mai makaranta ba. Ina ba ku misali. To fa man khafa min mawsim mai janafan au isman fa aslaha mai bainahum fala isma alaihi. To ana iya zuwa a ce to tun da 1 over 3 ya bayar, bari a bai da shi 1 over 6, sai a dawo da abin mai ƙasa, sai a rage domin maslahar wa'annan da zai bari mai su gaje shi. To wa'annan shine abin da ake. Amma babban matsalar da muke fuskanta, za ka zo ka tarar wasu kawai su fa abin da suke kallo kawai babansa kawai bar musu kuɗi su ci. Kamar za ka yi magana ku kai masa da nuna.
Wanda za a ba wa zakka, lallai ne sai an sanar da shi zakka ce?
Yana da tambayar da malam yake cewa ci wanda za a ba zakka, wai lallai ne sai an sanar da shi zakka ne? Abin da ya sa ake sanar da mutum zakka, saboda akwai wanda shi kuma bai cancanci zakkar ba, shi yasa ake sanar da mutum a ce wannan kuma mai zakka ne. Wanda bai cancanci zakka ba, in ya ci zakka kuma ya ci haramun. Ban san ko gane da ke nufi ba. Da haka idan ka ce wannan zakka ce, ko ya karɓe ta shi kuma ba huruminsa ba ne ya ce, sai dai ya ba mai wani. To shi sa sai ka zo ka ce wannan zakka ce, domin akwai wanda in ka ce da shi zakka ce, wal Allah daga cikin jikokin manzan Allah, kaga su kuma ba sa cin me zakka, shari'a ta haramta su, ko kuma na cikin wannan dangin gogin da aka haramtawa cin me zakka, ko kuma yanayinsa ya kai ƙarfin da cin zakka kuma mai haramun ne, sai ka gaya masa. To kaga ya san yanzu wannan kuɗin in ya ci ya ci me haram, wajibi ne ɗauki kuɗin ya ba mai wani. Wannan dai shine kenan. Idan ko haka ne, lallai ya kamata duk wanda zaka ba shi zakka ka gaya masa me wannan zakka ce.
Ko dan mai addu'a.
Eh?
Ko dan wanda ya ba da zakka mai addu'a ma.
To mun san manzala yana masa addu'a. Ai to haka ne. Sallallahu alaihi ka kawo zakka ce Allahumma salli ala wani, Allahumma salli ala Allah, ka ce wa salli alaihim inna salataka bi sakanun lahum. Babu laifi mutum ya addu'a, amma dai algardi din shine wannan dai wanda ka ba zakkar dai ya tabbatar da cewa tashi ce ko ba tashi ba ce. Ina ganin daga kai za mu ko?
Amma dangane da matsala na ciyarwa nan ne. Hadisan da duka muka aka kai kotun ɗinsu duka sun tabbatar da falalan ciyar da iyalai.
Sosai.
Akan dukkan sauran waɗanda suka zama wajibi a kanka.
Kwarai da gaske, A saman kowa suke.
To mala, ya za a haɗa wani hadisai guda biyu? Akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da labarin cewa mutane uku da suka shiga wani yanayi, ɗaya daga cikin su ya tawassuli da ciyar da gabatar da ciyar da iyayensa akan iyalansa waɗanda suka, ina ga ko kogo ya rufe su, dutse rufe su a kogo ɗin nan. Ya za mu haɗa wannan hadisan guda biyu?
Ai labari ake baku, wata aka ce wasu mutane mimman kana qabala kuma aka ce wa min kullin ja'alna lahu shir'atan mi wa min haja. Ai mu yanzu mu shari'ar mu, mahaifinka yayi bacci, mahaifiya ta yi bacci, yara suna kuka, yunwa ta kashe su, ka hana su abinci ka ce sai sun farka. Mu shari'ar mu ba haka take ba. Amma ana baka labarin wasu mutane ne mimman kana mai qabala ku, da da can aka yi su, ba a al'ummar manzon Allah ba ne. Da ka shari'a ta bambanta. An gane? Kuma na biyu da muka ce wa da abi man ta'ul, ai uwa da uba da mata, kaga uwa da uba da mata da ɗa, idan ka duba shari'a ya sanya su a wajen wani irin tsarin mizani guda wajen ciyarwa. Duk suna daga cikin wanda ake cewa mai wajibinka ne ka me ka ci da su, wajibinka ne ka ci da su. Ina fata an fahimta. Wannan da yake da haka uba ya ciki, idan uba ya bacci ba za a zo a ce a sai ya tashi ba kafin wa, ga kuma ɗana kuka, a'a sai a ba ɗa abinci a aje, kuma uba shi kuma aje masa me nashi. Amma kaga wancan mutum cewa shi fa baya fara gabatar da kowa a duniya sai ya fara gabatar da wa iyayensa, abinda suka ci suka rage shi suke ke karɓa yi. Wannan tsarinsa ne a wancan shari'ar, shi ma ba a wajauta masa ba, haka yake shi kuma ya yi daidai. Amma yanzu in kai haka ka ƙi ba su abincin, ɗan ya mutu da yunwa, ga abinci a hannunka ka hana shi, to ita kuma a shari'a za a iya ɗaukar matakin ka kashe shi. To a wurin Ibn Hazan cikin Muhalla ya ce kai ma za a zo a ajiye ka ba ci ba sha sai ka mutu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.